Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya, shirin da ke zuwa muku a kowane mako kuma yake tattaunawa akan batutuwa wanda suka shafi soyayya tsakanin maza da mata wanda ke kaiwa har ya zuwa auratayya. A wannan mako mun yi babban kamu, amma idan muka shiga cikin shirin ka'in da na'in za ku ga wa muka kamo muku wanda za mu tattauna tare da shi. Har kullum dai sunana Khadija Sa'ad da nake gabatar da shirin, nake cewa ku biyo mu tsindin cikin shirin domin ganin bakon namu a yau. To masu kallon mu, ina farin cikin gabatar muku da Ibrahim Sa'idu Makama, wanda shine bakonmu a wannan mako, kuma ya shahara wurin abin da ya shafi rubuce-rubuce, wato marubuci ne. Aji Ibrahim, barka da shigowa. Da fata an shigo lafiya.
Lafiya ƙalau.
To ga na gabatar ma da masu kallon mu bakon da zamu tattauna, kuma na san sun ganka, kila ma wasu sun san ka.
A gaskiya
Eh, to barka da shigowa shirin Dandalin Masoya. Yau batun dai akan soyayya ne kaman kullum. Kuma maudu'in da zamu duba shine, a matsayinka na marubuci muna so ka haska mana, shin kana ganin za a iya daina soyayya a rayuwar ɗan adam? Zai yiwu?
Ina, ba za a iya daina soyayya ba.
Dalili?
Saboda da soyayya ita ce mafarinmu.
Mafarin ɗan adam?
Gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda soyayya idan aka ce an daina ta, to za akwai matsala.
Kamar wasu irin matsala kenan?
Saboda idan aka ce an daina soyayya, to ma'ana an daina rayuwa.
So soyayya kamar wani ɓangare ne na rayuwa ke?
Bangare ne na rayuwa.
To fa.
Don wani idan aka ce an daina su ko an daina san shi, yana iya kashe kanshi.
To.
Ganin yana son mace ko kuma ganin tana son namiji. To kin ga ko ba za a iya daina shi ba.
To amma baka ganin akwai waɗanda suka sha duka a ta dalilin soyayya? Wasu sun sha wahala ba iyaka, wasu ma zaka ji sun yi rantsuwa, wani zai ce shi babu ruwan shi da ƙara soyayya, ko mace ko namiji.
Eh, in je ya ce ya daina, sai dai mu ce ya je hutu na rabin lokaci, kamar yadda ake ƙwallo.
To fa.
Idan aka je ana zuwa hutun rabin lokaci, to shi ma ya je hutu ne.
To zai dawo.
Zai dawo.
Eh, to amma wani zaka fa irin wuyan da ya sha. Wani zaka ga idan ya sha wahala a soyayya, hatta yadda na abin da bature da ke cewa trust, zaka ga wani ya ma rasa akan kowa saboda kayin da ya sha, ya riga ya ji wuta, wani baya komawa.
Eh, to idan ya ce ba zai koma ba, nan zai ci gaba da azabtar da kanshi. Yau saboda wata rana dole zai haɗu da wanda yake so. Kuma nan in yayi wasa, azaban da ya sha a baya zai fi wannan ma.
To ta yaya?
Eh, in
Tunda bai karɓi soyayyan ba, bai ma furta cewa yana son wani ba.
zai ma karɓe shi.
To.
Saboda zuciyan fa idan yana ɗan samun numfashi kuma yana ganin halitta, to dole zai ce yana so.
Dole zai ji wato wata akwai wanda ya yi masa a ran shi ko wanda ita ta ji ya mata a ranta.
Yawwa.
To amma idan muka ƙara dawowa kan dai batun na cewa wasu zaka gani a cikin soyayya, wani zai ce yana da soyayya yana da zaƙi, wani zai ce soyayya wata ran tana da ɗaci, saboda irin ɗanɗana wanda mutum yayi ya danganta da labarin shi na abin da ya faru da shi na soyayya da ya wahala. Wani zaka ga kwata-kwata baya yi, wani ma zaka ga misali mace ko namiji, ka auri mutum kuma ba soyayya kuke yi ba. To shi me zaka ce akan wannan?
Eh, to dama shi soyayya renon shi ake. Lokacin da idan mace ta auri namiji ba ta san shi, idan shi yana son ta, ya san hanyar da zai bi. Idan ana zaune gida, wata rana sai ta furta tana son shi. Lokacin ma kila ya daina son ta ma, lokacin kuma ita za ta ci tana son shi. Ko ya ɗan je hutu a soyayyarta.
Shi ma ya yi ya gaji. To amma yanzu misali a za ka iya rabe mana, tunda kai marubuci ne kuma layin ku ne, idan aka ce soyayya ko kuma aka ce so, akwai bambanci tsakanin biyun koko duka abu ɗaya ne, kawai ana takaitawa ne?
Eh, to wasu suna iya ce akwai bambanci, amma duk ɗaya ne. Saboda idan aka ce so, yadda wasu suka bambanta shine so kamar yadda mutum ɗaya ke yi. Soyayya ko na mutane biyu ne, shine wasu suke cewa communication. Yawa, to kin ga idan nan ana communicating, nan ana communicating, kin ga soyayya ya ci gaba.
Wato kowa zai rinka nuna nashi soyayya, ita ta nuna, shi ma ya nuna. Amma in so ne, mutum ɗaya kenan ke son wani.
Eh, mutum ɗaya zai Yawwa.
To amma duk da haka akwai wanda zaka ga a Kwata-kwata ba su ma iya soyayyan ba. Wani ma zai fito ya ce shi fa bai iya soyayya ba, kawai dai in ya ga wata ko ita ta ga wani, kawai ina son ka, shikenan abin ya tsaya ana, amma babu wannan soyayyan. Wasu kuma a haka din har zaka ga sun ma yi aure, amma babu wannan soyayyan. To baka gani ko da soyayya ko babu soyayya rayuwa zai iya ci gaba?
Eh, irin kaman wannan soyayya ko daga ce ya ganta yana so, aka tsaya a daidai nan kuma aka yi aure a haka, to suna azabtar da kansu. Saboda akwai abin da ke zuciya, wannan za a ce tana kunyan shi yana kunyanta. To amma ko idan ana zaune yau da gobe, za ki ga kunyan ya fita.
To kenan muna iya cewa kunyan ne ke hana wannan alaka na nuna soyayyan kenan.
Kunya ne.
To idan aka cire kunyan, soyayyan za su nuna ma juna soyayya.
Soyayya ba
To da wannan kenan ka fake kake ganin cewa ba za a iya daina soyayya ba.
Ba ba da wannan ma na fake ba.
A gaskiya ni kan wallahi ina na akan fa bakana, ina ganin tabbas za a iya daina soyayya. Dalili, saboda mutane da dama sun gwada, wani da bai soyayya, za a zo a yi mai nasiha cewa ai kana wahalar da kanka ko kina wahalar da kanki, zaki ce zaki zauna ba kya soyayya da sauransu. Wani a daidai lokacin da ya fara, a lokacin zai sha kayi ko zai sha bugu akan soyayya. To kankace me haka sai kaga mutum ya ja baya. Wani zai ce dama shi sa shi kwata-kwata bai ma yi, kuma ya ƙi yadda ko ta ƙi yadda ta buɗe zuciyarta ma ta bari son wani ko shi ya bari son wata ya shiga zuciyarsa don kada ma ya sha wuya.
To akwai wasu da akan soyayya za a kai su gidan yari, za su wahala, a ƙarshe kuma aka fito ko an aurar da yarinya, za ta fito ba za ta zauna a can ba saboda babu soyayyar a can. Shi kawai take gani za ta iya rayuwa da shi, ganin kawai yana son ta, yana bata abin da take so ko yana furta mata kalamai masu daɗi. To kin ga ko soyayya ba za a daina ta.
Wato ko da an raba su, ba zuciyan ba su rabu ba kenan kake so ka ce yana can tana nan, amma hankalinta yana wurin shi.
Ba su rabu ba, ana tare. Yana gurin
To amma yanzu kamar shi wanda ya sha wuya ta dalilin soyayya, kana ganin aka kai shi prison ya zauna, in ya fito zai yadda ko ya ci gaba da soyayya da wanda ta ja mishi dalilin da yasa aka kai shi gidan yari?
Shi ya fi komai sauƙi.
Anya?
Shi ya fi komai sauƙi.
Kai, ai ban yarda da kai ta wannan ba, musamman ma namiji ya je ya sha wuya ya zauna gidan maza saboda soyayyan wata, kuma ya fito ka ce zai ci gaba da kula ta.
Kina ina za a aurar da mace sama da shekara 50, amma gabar soyayya tana nan da wanda ya aure ta.
Eh, to in ka lura zaka ga akwai bambanci tsakanin irin wanda ake da da na yanzu. Da ana irin wannan musuwa soyayya menene gani kashe ni, amma a wannan zamanin ban yi tunani yana da wahala yana yiwuwa ba.
Yana yiwuwa yadda kika sani da soyayya fa baya canja.
Ai shi yasa muke kyautata zaton cewa nan gaba kaɗan za a daina soyayya, saboda a hankali wasu suna denawa dalili na irin wa'innan wahalhalun. Kaga na da za a ce ai saboda soyayya wane ye kaza ye kaza, ita ma za ta ɗau wannan alƙawarin za ta riƙe, amma yanzu ka gama shan wuya, ko da ma za ka waiwayo, shi wannan ma daɗe da mantawa da labarinka.
Ina da wannan magana ne, idan aka ce fa an furta wannan kalama kuma akwai alkawari, kamar akwai wasu wadda idan a ƙarshe idan da ake soyayya babu waya, ganin ana so sai aka ce to an kawo iyaka tsakaninsu. To wasu na iya haɗuwa wani guri sai su sa time, lokaci kaza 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 mu haɗu da ke guri kaza. Idan fa lokaci kaza ya baki zo ba, na san ba za ki zo ba, za ta wuce. Kin ga babu waya ma kenan, amma ana wannan haɗuwa, kuma kullum ana azabtar da ita a gidansu, kuma shi kanshi ana azabtar da shi.
Saboda ba a so suna haɗuwa da juna, amma sai sun fita sun haɗu.
Yawwa, kin ga ko ba za a iya dainawa ba.
To kila dai ba su sha wuyan da ya kai wuya ba ne.
An sha yadda ya kamata. Akwai wanda ma bayan gidan yari an canja ma yarinyar location, amma still an ma raba ta da garin, amma duk za ta sininki daga makaranta ta zo ta nemi yanda yake.
Shigo shi kuma ya sneaking ya lallaba, sai ko da tsiya da arziki sai ya ganta.
Shi ma sai ya tafi.
Gaskiya sai muke gani dai ku da kuke marubuta, amma kamar irin waɗannan labaran kila a cikin labarai ne ake samu da kuma zamanin da, amma yanzu halin da aka tsinci kai na yanayin da rayuwa ya canza, gaskiya da mata da mazan yanzu ba ma irin wannan soyayya ake yi na da ba.
To wane iri ake?
Gaskiya wanda ake yi irin na yanzu na soyayya ne na me ake cewa kowa da kwai abin da Yake so a cikin wannan soyayya. Idan ya gwada ya ga zai zo da wahala, zai gudu. Ba wai ina nufin kamar abu da ya shafi kuɗi ko material wani abu ba, kawai dai kana son yarinya, tana son ka, to ka yadda. Da zaran ka fara ganin a gidansu ba a son ka, wani da kanshi zai janye, ce kai, ni ba zan yi auren wahala ba, kawai na fara soyayya da yarinya, gidansu ma ba sa so na. Ita ma da ta ji kamar ba a karɓe ta ba, za ta janye. Ba irin na da ba da zaka ga wasu har sun ma gudu, misali saboda soyayya, shi ya gudu ya bar dangin shi, ita ma ta gudu saboda suna son juna. Gaskiya na daɗe ban ji wannan labarin ba.
Eh, to zaki ji an ce miki abu mai kyau baya zuwa da sauƙi. Haka dan soyayya yana da kyau. Yawa, idan aka ce babu kyau, to ba za a ce mafarin ɗan adam ba. Kuma soyayyan ba za a bar shi ba, saboda matuƙar idan an ce na je gidan ba su amince ba, zan biyo wata hanya in zo.
A ci gaba da gwadawa.
A ci gaba da gwadawa sai an ga ƙarshen abin.
Wato dai ba za dai a daina ba.
Ba za a daina ba.
To ai soyayya kamar yadda ka faɗa abu ne mai kyau wanda ba a so din misali a daina, amma wahalhalun da ke ciki yasa yanzu mutane da yawa suka ɗauki matakin kawai bari su daina. Dan akwai wanda zaka ji ma ya ce misali, ni ina so in yi aure amma ba ni da lokacin da zan yi soyayya. Wani kuma zai ce shi bai so ya wahala da kanshi, kawai a nemo mai matan da ake ganin ta dace da shi, idan sun daidaita ta amince za a yi auren. In za ka tambaye shi zai ce maka kuma kafin a auren ba wani soyayyan da suka yi, kawai dai ta ce ta yarda, ya ce ya yarda, a yi aure a haka.
To za a yi zaman dabbobi a gida idan tun da daga an zo kai ka ce a neman maka, to ma'ana ba ka da zaɓi.
To ai abin da yasa Bayi da zaɓin saboda gudun irin wannan wahalhalun da na faɗa maka na cikin soyayya da mutum zai shiga cikin azaba da uquba.
babu soyayyar a gurin.
Ko kwanaki mun tattauna da wasu akan maudu'in matan da idan aka yi aure ko maza a cikin zamantakewa, zaka ga ɗaya idan ya gane ɗaya ya fi son shi, zai amfani da wannan dama yana azabtar da ɗaya. To wani kaga gudun wannan dama bai ma sa son a zuciyar shi ba, saboda haka duk wani abu da za ta yi ma zafin ba zai wani dame shi sosai ba. To shi yasa muke kyautata zaton nan gaba kaɗan da alama za a daina soyayya.
Idan kin ga an daina soyayya, an daina aure, an daina haihuwa.
To shikenan, tun da ka ja na ja, yanzu bari mu je cikin gari mu ji daga bakin al'umma domin mu ga su wani ɓangaren suke. Shin al'umma masu kallon mu, kuna ganin za a iya daina soyayya ko soyayya ba za a iya dainawa ba a rayuwar ɗan adam? Ku biyo mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Usaini Ismail.
Maganar gaskiya, ba za a taɓa daina soyayya a rayuwa ba.
Wai abin da ya sa tsinci haƙori. Ya za a daina soyayya a ƙasa, a duniya wadda Allah ya halice mu don yana son mu ne? Ai soyayya ba za a taɓa daina ba, a taɓa daina soyayya ba.
A'a, akwai dalilai, dalilai ba ma ɗaya ba, saboda ita kanta duniyan nan ta gina akan so ne. So da haka wannan yana daga cikin dalilin da yasa ce ba za a daina so a rayuwa ba, saboda in har aka ce an daina so a rayuwa, that means tausayi zai gushe.
Allah fa muna roƙon shi ne yana biya mana buƙata don soyayya. Sannan kuma idan ba za ku mance ba, shi kankin kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kullun soyayyen mu ne yasa da soyayyen mu ya mafati. Domin idan ba za mu manta ba, ranar gobe kiyama zai je wurin Ubangiji yana cewa al'ummati al'ummati, wato al'ummata al'ummata. Soyayya ita ta kawo haka.
Ba na ce ma kar ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu ba? So nawa ne kake so in gaya maka? Ba na son ka.
Ƙarya kike yi, kina sona. Babu wani ɗan adam ko dabba da ke rayuwa a doron ƙasa wanda ba da soyayya ba. Hasali ma duniyar an kafa ta saboda soyayya ne. Na tabbatar kina sona.
Ba na gaya ma ba na son ka ba? Wai so nawa ne zan gaya maka ba na son ganin ka a nan gurin? So nawa zan gaya maka?
Kuma ba zan daina son ki ba har abada.
Ni dai na gaya maka. An daina soyayya. Tun yaushe zan gaya maka ina son ka? Wallahi ba na son ka.
Ki rantse da Allah ba kya sona.
Ba na son ka.
To shikenan, zan faɗa wannan ramin na gidanku. Ko in mutu ko in yi rauni, na tabbata sai ki fita da hawaye daga idonki, kuma so ne.
Wallahi a'a, ni kawai ba na son ka. So nawa zan gaya maka? Ba na son ka fa.
Ki rantse da Allah ba kya so na.
Ba na son ka. I love you.
Na gaya miki ba za a taɓa daina soyayya a duniya ba.
Haka ne.
I love you. Babu wata kalma a duniya da nake ɗauka ta mai muhimmanci, nake girmama ta, nake ƙarfafa ta kamar kalmar so. Saboda babu wani ɗan adam ko dabba a doron ƙasa da ke rayuwa ba tare da soyayya ba.
Hasali ma an kafa soyayyar ne tun daga farkon fara duniya zuwa wannan lokacin, kuma har ƙarshen duniya soyayya ce. Don haka duk macen da ta ce ba ta soyayya ko namijin da ta ce baya soyayya, ka ɗauke shi tamkar dabba wanda baya rayuwa. Dabba mai motsi ma yana soyayya, bare ɗan adam. Ina ba ku shawara masoya, mu kasance masu son junanmu a koda yaushe. Soyayya ba iya kaɗai na mace da namiji ba ne. Akwai soyayya ta uwa da uba, akwai soyayya ta uwa da ɗa, akwai soyayya tsakanin budurwa da saurayi, akwai soyayya tsakanin ya da ƙani, akwai soyayya tsakanin mai gida da yaron gida. Don haka kalmar su tana da ƙarfi. Soyayya ita ce zaɓina.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har ila yau dai muna nan a cikin shirin Dandalin Masoya, inda a wannan mako muke tattaunawa da bakon namu, wato Ibrahim Sa'idu Makama, kuma marubuci ne a littattafai wanda ya shafi wato labarai kala-kala, soyayya ne, abubuwan almara da sauransu. To Haji Ibrahim, kaji abubuwan da masu kallo suka faɗa ra'ayyukansu dangane da wannan maudu'i na wannan mako. To amma yanzu zan dawo gare ka. So da dama a matsayinka na marubuci, ka yi rubutu littattafai ba iyaka, ka kuma yi rubuce-rubuce wanda aka mai da su fina-finai da sauransu, duk dai akan ƙarfi kan soyayya ne. So da dama idan mutum yana kallo ko kuma yana karatu, zai ga wasu abubuwa na soyayya waɗanda ake faɗa, wanda idan mutum ya karanta zai ga cewa wannan ma sun wuce hankali. Misali, zaka ga wata a labari yadda kuke ɗaukowa, an hana ta wanda take so, wata ta ne ɗauka wuƙa ta caka ma cikinta, wata ta faɗa rijiya, wata ta gudu da makamantansu, ko a nuna yaro an hana shi wacce yake so, ya auri wanda yake son, ya gudu ya je ya yi aure a ɓoye da wanda yake so da sauransu. So akwai abubuwa da yawa wanda za ga kai wannan anya kuwa gaskiya ne? Shin yaya kuke yi tunani hankalin mutane zai ɗau irin wannan labarin kuke rubutawa?
Eh to, ai duk abin da kika ga ake rubutawa yana faruwa.
So kenan ba wai ƙanzon kurege kuke haɗawa ba, gaskiya ne kenan.
Yana faruwa, kuma wasu imagination, saboda idan bai faruwa ba za a yi ba. Za ki ga idan baki taɓa jin ko baki taɓa ganin irin wannan abu da aka rubuta exactly ba, za ki ji similar to that. Za ki ga ai ya taɓa faruwa.
To da shi kuke amfani kenan ku faɗa.
Da shi muke.
To amma idan aka dawo reality da ake cewa ainihin yanda rayuwa yake, yanda kaman ku a rubuce-rubucen kuke rubuta yanda soyayya da labarin shi yake tafiya gunin daɗi, to amma a zahiri mutane da dama ba haka suke gani ba.
Eh, soyayya ana renon shi kuma ana tanadin shi.
To, ta yaya?
Saboda wanda Yawa wanda kake son shi za ka tattala shi. Wanda take son ka ita ma ganin kar ta abana za ta tattala soyayyarka, saboda idan ta saki wata za ta karɓa. Ganin yadda kuke yi yana ba ta sha'awa, wata ƙawanta ma za ta iya zuwa ta ansa. To kaga kuma ko ta ansa ma za ki ga babu soyayya a gurin, ita ake yi.
To amma ai a yanayin da kuke faɗa cewa soyayya guda ɗaya ne, wanda kuma kake so shi ɗin nan kake so, ko da yana mayar maka da soyayyan ko da baya mayar da soyayyan, zuciyanka yana nan a wurin. To ya za a yi wanda kake so haka bari wani ya zo ya ƙwace?
Eh, idan kin ga an ƙwace soyayya, to dama can mutum ɗaya yake so, bai cika soyayya ba, wannan so ne.
Na'am.
Soyayyar da ba a iya ƙwace ta dama soyayya ce.
Dukansu biyu kenan suna ciki.
Yawwa, but ana ciki, amma idan aka ce so, to mutum ɗaya yake yin ta. Shine kawai za ki ga a ce to ai an ta yi sike wani ta karɓa, ko kuma ya yi sike wani ya karɓa mata. Dan za ki ga mutane da yawa, wani daga ya raka shi taɗi sai ki ga yarinyar ta ce ai abokin shi take so kuma za ta aure shi.
To yanzu da ka kawo ma wannan magana, me ke kawo haka?
Eh to, wasu irin kamar yadda kika magana ɗazu cewan akwai wani tana son wani abu ne kawai a jikin namiji ko wani bukatanta, to shi ake yin wannan.
To in ya zo da abokin shi, ta ga abokin ya fi wancan, sai ta gudu.
Yawwa, to dama kin ga wannan ba soyayya ba, wannan so ne.
Eh to ai su ma akwai mazan da su ma idan suka je kai gabatar da su sai su canza ga ainihin budurwar, sai su koma wurin ƙawarta.
Eh to, kila nan in kin ga an yi haka, kila ba ta furta mai kalaman soyayya kamar yadda yake ba furta mata, kuma ba ta ɗawainiya da soyayyar shi. To kila ya ga wancan za ta iya ɗawainiya da soyayyar shi.
Na'am.
Dan soyayya ana ɗawainiya ne da ita.
To fa, so da dama a matsayinka dai na marubucin, ina so ka ba ma masu kallon mu haske a wannan. Zaka ga farko a lokacin da aka haɗu da juna soyayya ta ƙullu, zaka ga kowa na son kowa. Idan ana tafiya ana tafiya, sai ka ga soyayyan nan wasu nasa yana komawa kaman ƙiyayya. Shin me ke kawo wannan?
Wannan in kin ga ana haka, rashin faɗawa juna gaskiya ne. Idan soyayya akwai ƙarya, dole za ki ga ana cikin tafiya zai rabu. Soyayya da ke ci gaba kuma ana faɗawa juna gaskiya. To shi ne.
Shi ne kawai dalilin da ya sa.
Eh, dalilin ke.
To don wannan da dalilin da yasa na kawo wannan point din, so da dama abin da yake sa wasu suke cire soyayya a cikin rayuwansu, da har kaji ina faɗa na nace akan cewa wataran ana nan za a kai matakin da soyayya za ta kusan mutuwa gaba ɗaya, saboda ana cikin tafiya kana son mutum yana son ka, sai ka ga soyayyan yana raguwa a hankali kuma sai ya koma kaman kiyayya. Zaka ga mafi yawanci a mutane idan aka yi aure irin na soyayya, wani shekara ɗaya, shekara biyu, sai ka ji mata tana cewa ai ta lura miji yana mata bakin ciki. Sai ka ga shi ma miji yana cewa na lura ba ta son ci gaba na, kila ma tana min addu'a in ƙara talaucewa da sai abun ya ta baka mamaki. To wai da haɗa ku aka yi ko kuka haɗa kan kuka fahimci juna kuka shiga soyayya?
Eh, ba su gina ta a hanya ne na ƙwarai ba.
To.
Eh, shi sa ake samun wannan.
Na'am.
Amma soyayya idan aka gina ta a tsari, to za ki ga ba za a taɓa gajiya da juna ba. Za ki ga ai shi sa za ki ga Turawa, za ki ga ko zai fita ne, gashi matan ta tsufa, za ga ya ce, "A to darling, I love you, fine." Za ki ga ana faɗa wa juna.
Na'am.
Amma to idan ba a faɗi ba a gina shi a tsari ba, za ki ga ana yin faɗa.
To yanzu a matsayinka na marubuci, zan so ka haskaka mana da ni da masu kallon mu gaba ɗaya, shin ta yaya mutum zai gina nashi? Saboda na tabbatar da akwai wanda kila ba a gina da kyau din ba. Shi yasa ake ganin cewa lallai wasu za su dina, domin wasu sun ma tafi yaji, wasu kuma ma daga yajin sun ki dawowa kan soyayya.
To wanda suka je yajin soyayya ko sun tafi yajin aiki a soyayya za su dawo kuma su yi ƙoƙarin dawowa.
To in za su dawo ya kamata a ce sun ɗauki mataki. Wani mataki ya kamata su ɗauka wajen dawowa saboda kar su ƙara tafiya?
Eh. Eh, matakin da za su ɗauka shine su dubi mace da class ɗinsu ɗaya kuma za ta iya riƙe mai alkawari.
To idan ka ce class ɗaya, kana nufin me kenan kake nufi?
Eh, level.
Level ɗinsu ɗaya.
Eh, Level ɗinsu ɗaya.
In shi yana da ilimi ya samu mai ilimi.
Eh.
In yana da kuɗi ya samu mai kuɗi.
A'a.
Ko shi in kyakkyawa ne ya samu kyakkyawa.
To kin san mu wani lokaci ana samun matsala daga gurinmu shine daga ka ga macen da ta fi ka class, za ka yi ƙoƙari sai ka kai kanka na. Ita kuma daga nan shine wasu suke shan wahala su ce ai na yi ritaya a soyayya, na je ban ji da daɗi ba. To amma idan ka samu wanda level ɗin kuɗi ko ka fi ƙarfinta ko level ɗinka ya fi ƙarfinta, idan kana ita za ta yi ƙoƙarin bin ka ne saboda ta san dama ba level ɗaya ba ne, amma ka saukar da kanka saboda soyayya ku yi tafiya a the same umbrella.
To wannan shawaran, in na fahimce ka, maza kake ba mu wannan shawaran.
Gaba ɗaya.
Eh, a'a. Saboda ka ce idan shi ya zama shi ya fita, to idan ita mace ce fa? Yanzu zaka ba mace shawara, ta yi ritaya kila a soyayya, ta ji bata ji da daɗi ba, kila ta ji wuta, yanzu kuma tana tunani ko ta koma ko kar ta koma. To ta yaya kai kake gani ya kamata ta ɗauka?
Eh, ta koma ɗin.
Eh, to ta yaya za ta koma ɗin?
Eh, in za ta koma sai ta waye ta ga ta ina za ta koma.
Ta nemo wanda ya fita kenan.
Eh, Ko ya fita, eh, a nan kuma za ta sha wahala a wani lokaci.
ita.
Idan ta je ta faɗa a wrong hand, za ta ji ba daɗi. To amma idan ta je sai ta waye, shin wancan ya fita sosai ne ko kaɗan, shin a hakan yana son ta ko bai son ta? Saboda ta san wahalar da ta sha a baya, ta san irin rawar da ta taka, kila daidai ne kila ba daidai ba. To kin ga wata kuma ba ta iya fahimtar ba daidai ba ba daidai ne. So in ta zo kawai sai ta tsaya ta yi nazari, shin wanda take son ta gina sabon rayuwa da shin yana son ta? Idan bai son ta sai ta canja, in yana son ta sai ta shiga.
To yanzu bari in tambaye ka a matsayinka na marubuci wanda kuma ka san soyayya daidai gwargwado. Wasu suna nuna cewa suna shan wahala a harkan soyayya idan ya zamana musamman kamar mace ce ta fara ce ma namiji tana son shi. Shin me gaskiyar lamari?
Eh, idan mace ta furta tana son namiji, to shi ma ya kamata yi tunani, sakamakon mace tana da kunya. Ba a san ma mace ta furta wa namiji tana son shi ba, amma duk macen da kaga ta iya furta ta ce tana son ka, to fa soyayyan ba kaɗan ba ne.
Ta daure.
Ko ba ka son ta, to ka creating space a zuciyanka ka so ta. Dan Rashin bata wannan daman tana iya faɗa wani hali.
Kamar namijin kenan in mai tunani ne. To wani ai yana ganin da abin da ya tunda ita ta fara cewa tana son shi za ta bi.
Eh, to shi yasa zaki ga idan an yi aure, kaman a ce ka auri matar da kai kake so, ita ba ta son ka, to za ta wahalar da kai. Za ta iya rusa maka gida. Amma in ka samu matar da ita take son ka sosai fiye da yadda kake son ta, to duk abin da ka ginda ya kawai daidai ne.
Eh, to ta ɓangaren ku kenan maza, wannan ai is to your own advantage. To su ma matan ai gare su haka ne. Su ma suna son wanda shi ne yake son su da yawa.
To eh, idan kai ne ka fi son mace, to za ka ga kana Allah Allah ka zo gida daga gurin aiki, kana zuwa sai ga ita daga kana shiga gidan ma an kaga wani fuska ko za ka kamar ka koma waje. Amma idan ita take son ka, sai ka dan yi wani gadara shiga gidan ma.
Eh, kenan ku ta ɓangaren kuma kuna so ku samu wanda ita ce tafi son ku. Eh, to mu ma ta ɓangaren ma ai muna so ya zama namijin ne yafi nuna soyayya.
Eh, dama ai shine abu. To ai zai wahala.
A'a, ki ban gane zai yi wahala ba.
Za a wahalar da shi saboda da gangar dama mace dama an fi sani da pretending, yana zuwa kawai sai a yi wani abu dama don kar ya ba da ta ce ka in na dan sake zai ɗauka ba I'm too cheap. Eh?
To yanzu Malam Ibrahim, tunda dai kai kana ce ka doge cewa kana ganin soyayya ba za a daina ba a duniya, sai an ci gaba da yi. To ina ganin dai kila zan haƙura in ɗan bika ɗin a haka, cewa in ma mutum ya ce ya daina, break ya je, in ya huce zai dawo. Kuma na san masu kallo ma kila su masu ba a haka ɗin. To amma yanzu idan na dawo a kai ra'ayinka, da wace irin mace kake ganin zaka iya yin soyayya?
Zan iya soyayya wata irin kala ko wace irin mace kawai?
Eh, wace irin mace, ta kala, ta sura, ta yanayinta, ta ma koyaya kai a naka, tunda kai namiji ne, da wace irin mace kake ganin zaka iya?
A mace idan kamar ni ina son bakar mace.
Baka wulik ko dan baka baka ko chocolate color?
wadda za a iya kiranta chocolate amma baka ke.
Baka, na'am.
Yawa, dama ai mutane kala biyu ne, daga fari sai baki.
Ya an ce wai akwai wankan tarwaɗa.
Duk wannan faɗa ne. To zan iya rayuwa da baƙar mace, doguwa ko mai haƙuri. Dan idan mace ta wuce wadda ba ta da haƙuri ko kuma tsawon ma ya fi yawa yawwa, to nan Yawwa, to kin ga daga ka abin nan kawai danne ka za ta yi.
In ta kere ma, ba ta layi. Eh, to baka faɗa mai ƙiba ko daidai daidai ko yar duma-duma.
Daidai daidai daidai, tsawo kuma ba ma can can ba, don ba za a kira ta gajeruwa ba, sai dai a ce yar tsaka tsaki. To kana ni zan iya rayuwa da wannan mace.
Eh, to in na dai fahimce ka, ba dai ka san mace dai shirgegiya. Saboda eh, to dai yadda akai kana da tsokana, Haji Ibrahim.
Ba na san mace shirgegiya. Eh, to ina da shi kuma ga ni bani da yawa, da na matsa tana da jiki ta miji, ai shikenan. Kin ga za a samu matsala.
Eh, to kuma wannan gaskiya ne. To yanzu a matsayinka na wanda ka san al'amuran da ya shafi soyayya kuma kake ma rubuce-rubuce, shin wani shawara zaka ba masoya gaba ɗaya wanda suka tsinci kansu a duniyan soyayya? Shin wani shawara zaka ba su domin soyayyansu ya inganta?
Shawara na da ga masoya shine a tsaya idan za a yi soyayya a natsu, a duba abokin rayuwa, kar a je a faɗa a wani hannu da ba ita ce shi ba, saboda soyayya abu ne mai mahimmanci. A tsaya a natsu, a zaɓi wanda ya kamata a yi rayuwa da shi, kuma a yi soyayyan da gaske ko kuma da gaskiya, don kar a yi masoya ƙarya. To ita ce take lalata soyayya, don soyayyar nan ba zai yiwu a daina ba. Idan tana ita ce ginshiƙin ɗan adam. Idan baka soyayya ma za ka ga kamar baka cikin rayuwa. Idan kana soyayya ko daga an ɓata maka ko wani abu za ki ga shi yasa wasu ko an ɗan creating wani group, wani WhatsApp, wani Facebook, wani nan yake iya wuni yana soyayya shi. Saboda ana yi ne cikin natsuwa. Wanda za ki ga yana zaune ma yana dariya shi kaɗai, ko kuna mota ki ga yana ta dariya, ko ba ki jin yana magana da wani, to duk soyayya ce.
To yanzu dai a shawarce kana ba wa jama'a shawara kenan, ya kamata kowa ya zama yana cikin soyayya. Ko da an ɓata mara a wani wuri zaka dawo
Yawwa, sai ka tsaya ka natsu na ɗan minti, a ɗan je hutun rabin lokaci sai ka dawo. Saboda idan ka ɗan je hutun rabin lokaci ka dawo, ita kanta wannan missing nata da kai na wannan kwanaki, ita ma missing ɗinka Za ka ga abin ya dawo double option kawai.
Ya dawo sabo kenan, eh, an ƙara an mai service.
Sabo, fresh, Eh, an yi mai service.
Kenan Malam Ibrahim, mun gode ƙwarai da gaske da ka samu kasancewa tare da mu cikin shirin Dandalin Masoya, kuma da fatan zaka koma gida lafiya. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Dandalin Masoya na wannan mako, da fata an amfana daga tattaunawan da muka yi da shi bakon namu a yau, kuma za a ci gaba da soyayya, kada a daina soyayya, a ci gaba da soyayya cikin gaskiya. Kuma kun ji kamar yadda bakon namu ya faɗa, soyayya yana ƙara ma ɗan adam lafiya, yana ƙara mai natsuwa, yana ƙara mishi cika da kuma kamala, amma idan aka bi ta hanyar da ta dace kuma cikin gaskiya. Har kullum dai sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa sai makon gobe idan Allah ya kai mu, ku kasance lafiya.